Gwamnati ta fitar da list ɗin wanda ake zargin su da ta'addanci, babu sunan shi. Ta fitar da list wanda ake zargin su da cewa za su mata juyin mulki, babu sunan shi. Sannan an je an bincika kuɗin da ake zargi, ana maganan gaba ɗaya hadiya ne aka tura masa na miliyan 2. Hadiya miliyan 2 nan nawa ne almajiransa ɗaruruwa wanda za su bayar? Inda a ce fasto ne, wallahi ba za a kama shi ba, ba za a kama shi ba. Amma malamin da ya shekara 70 da wani abu, har ana raɗe raɗin ma an kashe shi, raɗe raɗi yana ta yawo, an je kotu. Har yanzu ko da abubuwan da ya shafi laifi ne za ga an kama wannan. Diwa mu muna kokawa laifin mutanenmu ne na arewa, yanda su nuna muna da muhimmanci ba. Yau sama da kwana 100 kenan ake riƙe da babban malamin nan, Khalifa Sheikh Sani Sheikh Abdulkadir Zaria, wanda in ba ku manta ba mun yi khutba wannan masallacin, wanda muka yi jan hankali ga hukuma da ita gwamnati kanta game da irin yadda Allah yake fushi idan an taɓa nasa. Ubangiji ya taɓa kifar da al'umma guda akan sun taɓa mai taguwa. Allah ya ce sun taɓa taguwa na. Allah ya ce to tunda haka ne, fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Ubangiji Allah ya daidaita garin ya shafe su akan kawai taguwa, wanda taguwan nan bata kai ran muminin al'umman Annabi Muhammadu. Al'umman sun gaba ɗaya ba su da alfarman malami ɗaya al'umman Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce mumini ɗaya, mumini ɗaya a zubar da jininsa ya fi haɗari a wajen Allah akan a rushe ɗakin Ka'aba. A wani wayan ma akan a tashi duniya gaba ɗaya. Amma sai ya zamto wannan malami ne mai faɗa aji, mai karantar da al'umma, mai amfanar da su. Duk da cewa wani abu muna ganin kaman abubuwa guda biyu ne, mu dai muna kyautata wannan gwamnatin, gwamnati ne na Muslim Muslim, amma wasu suna amfani, in ma mukarraban shugaban ƙasa, in ma kuma wanda suke makiyansa ne suka je suka tara a jikinsa, in ma kuma su Muslim Muslim din sun yi sakaci ta yanda yanzu a maimakon ta zama Muslim Muslim tana so ta zama tana cutar da musulmai. Mun yi magana akan irin mukamai da dama wanda da mukaman nan na musulmai ne, an karɓe su, an fake da wasu uzurai, a maimakon amayar musulman an ki, an saka wasu wanda kai ka sake jin labaran su. Mu ba ma cewa dole a yi komai musulunci musulunci, amma a tsarin kaso na rabo mai kyau ba laifi ba ne in an ba ma dan gidanku ba dan gidanmu, ba laifi ba ne ba. Muna neman mai adalci. Mukamin da tafi hadari ita ce mukamin INEC. Aka ɗauko wanda maki musulunci ne, yana bayyana ƙiyayyarsa ga musulunci. Kai dan yana ƙiyayya musulunci da ana bashi kawai sai ya ce to shi daga yau ma zaɓe na gaba za a yi ta ne 10 ga watan Ramadana. Malamai suka yi ta aka yi ta maganganu, ko so ɗaya babu wani magana da aka sai gwamnati. Muna kira ga hukuma, gwamnati kenan, 'yan siyasa mu su sani kulle yaumin malamai suna kira ne da a zauna lafiya, shine kyakkyawan karantarwa Annabi Muhammad. Kuma malami ba annabi ba ne, in kuskure ma malami yayi sai a duba. Balle yau yanzu lamari ne na siyasa. Wannan malamin da yanzu aka ce an kama shi, inda a ce fasto ne, wallahi ba za a kama shi ba, ba za a kama shi ba. Har yanzu ko da abubuwan da ya shafi laifi ne za ga an kama wannan. Diwa mu muna kokawa laifin mutanenmu ne na arewa, yanda su nuna muna da muhimmanci ba. Amma malamin da ya shekara 70 da wani abu, har ana raɗe raɗin ma an kashe shi, raɗe raɗi yana ta yawo, an je kotu. Gwamnati ta fitar da list ɗin wanda ake zargin su da ta'addanci, babu sunan shi. Ta fitar da list wanda ake zargin su da cewa za su mata juyin mulki, babu sunan shi. Sannan an je an bincika kuɗin da ake zargi, ana maganan gaba ɗaya hadiya ne aka tura masa na miliyan 2. Hadiya miliyan 2 nan nawa ne almajiransa ɗaruruwa wanda za su bayar? Kuma tsakani da Allah yanzu a cikin ku, ko ba ni ba, ko mutum ba malami ba ne, wani ya tare kai ce maka wane ga kuɗi miliyan 3, ya ce ka masa da ba za karɓa ba. A to alhamdulillah, ya kuma Allah ya girmama ni, sai karɓa. In kai sallah ka ce Allah wane ya mun kaza, Allah ka taimake shi. Me yasa? Kyakkyawan zato ne. Ba wanda zai ba kuɗi ka ce a kaza kaza ne. Mun karanta hadisi a nan, wanda zai addu'a wa sarki, sarki ya bashi kuɗi, ya tambaye daga ina ka samu shanu? Babu wannan. Ba laifi ba ne malami addu'a a biya shi, wannan ba laifi ba ne. To sun zo sun ce masa ka sa ma addu'a gashi, an bincika ba a samu na ba, shikenan. In kuma kun ce yana da laifi, yan an tashi an kai abin nan har kotu. A kotun nan an je an yi bincike, an ce DSS su kawo shi, har yau ba wanda ya kawo shi. A bari a je a gan shi, har yau ba wanda ya gan shi, ba a ji muryarsa ba, ba a gansa ba. Al'umman mu lalacewa mu ya kai haka. Malami mai kima a cikin mu wanda yake ko tsoho ne kawai haka kawai dan kan hanya ya shekara 70 zuwa 80, ya kamata a ce a masa wannan abu a mulkin da take da cewa Muslim Muslim ne. Mu muna mika wannan saƙon da babban murya ta isa ga kunnan wanda suka kamata su ji. Mu muna faɗin wannan ne a matsayin mu na burin mu mu shagaltu da cewa me shugaban ƙasa yayi wa mutane na amfani.
Ba burin mu zo muna cewa a'a, musulunci kaza da kaza, ƙungiya kaza, mu an mana ba za mu yadda ba, ba mu san wannan. Mu burin mu shugaba, mu duba ayyukan da kai. Kullum ina faɗa, mu ɗin nan mu ƴan ɗariƙan Tijjaniya ne. Amma a lokacin da aka zo siyasa ba ma duba wai kai ɗan izala ne ko kai ɗan ɗariƙa ne. Abin da muke duba, me kake yi dan amfanin al'umman mu. Ba ma duba cewa wannan kirista ne, wannan musulmi ne. Me kake dan amfanin al'umman mu? Da ka iya ɗaukan wanda kake ganin ɗan uwanka ne zai cutar da kai. Ana neman nagarta ne da adalci a shugabanci. Nagarta da adalci a shugabanci shi ake nema. To mu muna son mu tsamar da kanmu daga cewa an cutar da ɗan uwanmu a ƙungiya kaza ko jama'a kaza, sama da mutum miliyoyi 40, sama da mutum miliyoyi 60, miliyan kaza. Yau a ce dukkaninmu saboda cutar da shi ɗin nan mun je mun yanki katin zaɓe, mu ce mun yi umarni kar a zaɓi wannan gwamnatin. Ai an samu matsala. Amma su sani cewa fa yana matsayi ne na uba, yana matsayi ne na uba, malami, jagora, wanda yana wakiltar manzon Allah, kuma yana wakiltar al'umma wanda take mai tarin yawa. Kuma wannan al'umman tana buƙatar al'umman nan, wannan gwamnatin tana buƙatar al'umman nan.